يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 8 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 30 daidai ga watan tara, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin kuma abawabul janaizi ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na biyu a cikin abawabu din, shine babu ma ja'a fi iyadatil maridi. Babin da ya zo zai mana jawabi, zai mana bayani akan gaida marar lafiya. An gane, ziyarar marar lafiya, dubiya, an gane, zuwa duba marar lafiya, a kansa zai mana bayanin falalarsa da kuma hukuncinsa. Qala al-jami'u afallah, mai tattare littafin nan shine babban malami Ashak al-Allama Muhammad al-Ethiopi, ya ce al-iyadatu, me ake nufi da iyada? Malam ya ce bil kasari, aiwa wannan ainin kisra, masdarun, masdari ne. Kalmar iyada masdari ne, dan zaka ce udutul marida, naje na duba mara lafiya, sai ka ce a'uduhu, ina duba shi, sai ka ce iyadatan, sai sai ce ma masdari ne. Kamar jiya labarin da na baku na wannan littafin Mu'jamul Af'al Thulathiyya, nace ku je ku siye shi, zai kawo ma fi'ili madi, ya kawo ma yadda ake faɗin sa a fi'ili mudari'i, sannan ya kawo ma fi'ili na umarninsa, sannan ya kawo ma masdarinsa. Har masdarinsa ya kawo. Masdarin in ya fice ɗaya, zai gaya ma yana da masdari biyu, kamar wannan ɗin yana da masdari biyu zuwa uku ma. Sannan ya ce ma lazimi ne ko muta'addi. Don haka sai ka ce iyadatan idza zurtahu, idan ka ziyarce shi. Farrajulu, ismul fa'il kuma sai a ce a'idun. Farrajulu a'idun, shi mutumin da ya je ziyara sai a ce mara a'idun. An gane, eh, wanda ya je ziyarar mara lafiya. Wa jam'uhu, jam'in wanda suka je ainihin duba mara lafiya sai a ce uwadun, uwadun, masu zuwa dubiya kenan. Wal mar'atu, in mace ce fa, a ce a'idatun. An gane, wacce ta je duba mara lafiya. Wa jam'aha, jam'inta ita ma macen, sai a ce uwadun. An gane, eh, uwadun, ina fata an gane. Can uwadun maza kenan, an gane, nan kuma mata in su ne da yawa ya ce uwadun, mata da yawa kenan. An gane da kyau ko? Malam ya ce wannan shine a taƙaice, ina fata an gane. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi rahimahullahu ya ce al-iyadatu, kalmar iyada, masdaru aada ya'udu. An gane ko? Sai ka iya cewa mai audan, na dawowa ne, ai daga kalmar dawowa aka ɗauko shi. Ada ya'udu audan, sai ka ce iyadatan wa iyadan. Sai dai gaira annahu khussa al-iyada bir ruju'i ila al-marda. Sai dai masdarin in an ce iyada, al-iyada, to yawan zuwa duba mara lafiya kenan. In ka je yau, ka gobe za ka je, ai da wahala in mara lafiya ba je masa biyu ko sau uku ba. Yasa ake cewa ada ya'udu iyadatan, maimaitawa, yawan zuwa da ake yi, ka je gobe, ka je jibi, ka je ka duba shi. Wata kararu ilaihim, da yawan zuwa duba su, ba so dai ake so a je duba mara lafiya ba, yau ka je, gobe ka je, jibi ka je, haka ake buƙata. حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا خالد الحذاء، تابعيني، عن أبي قلابة، تابعيني شيما، عن أبي أسماء الرحبي، شيما تابعيني. Kaji tabi'ai guda nawa? Guda uku mala. An Saubana, daga Saubana, shi kuma bararren bawan Annabi ne. A duk kutubu sitti babu wani mai suna sai shi. Kutubu sitti gaba ɗaya, kai a cikin sahabbai ma ba a samu wani mai suna ba shi ba. Min afarat, yana da cikin afarat. Shi kaɗai ne mai wannan sunan a cikin sabon Annabi, kuma shi kaɗai ne a cikin kutubu sitti. Ba za ka ji an ce Saubanu binu kaza ba kuma. Shi wannan Saubanu bunuwa, an gane, Saubanu bunu Bujududu sunansa, bunu Bujududu Alhashimi, maulan nabiyyi, bararren bawan Annabi ne, sahibahu wa lazamahu mala. An gane, sahabin Annabi ne, ya zauna da Annabi, ya lazamci Annabi har mutuwar sayyidina Rasulullah. An gane ko? Wa nazala ba'dahu Sham, Sham ya koma ya ci gaba da zama bayan Annabi ya rasu. Wa mata bi Himsa, a Himsa ya mutu. An gane, wani gari ne a cikin ƙasar Sham ɗin, shekara ta 54 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine fa rawaito mana hadisin nan, wararren bawan Annabi ne, an Saubana bunu Bujududu, an gane, anin nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, Annabi ya ce, innal muslima, haqiqa musulmi, idza aada ahahul muslima, idan ya je ya ziyarci dan uwansa musulmi, ya je ya duba shi, an gane ziyara, wannan ziyara ta duba shi ba shi da lafiya ake nufi. To lam yazal, ba zai gushe ba, fi hurfatil jannati, a cikin gonar aljanna, a cikin hanyar aljanna. Amma kalmar hurfa aljanna, an gane, gona, gona, yana cikin hanya, hanya ta aljanna yanzu zaka faɗa kenan. Sai sa aka ce idan da zai mutu akan hanya dan aljanna ne kawai kai tsaye. Ka ji falalar duba mara lafiya, da zaka tafi kana hakan hanya, ka je har ka je ka dawo mala, kana hurfatil janna, idan da zaka mutu dan aljanna ne kai malam, ka ji falalar. Idan musulmi gashi nan, an Abi Qilabata, an karbo daga Abi Qilaba, an Abi Asma'a, daga Abi Asma'u Amr bin Marsadin kenan, Arrahabi, kabila su ce ila Bani Rahabata, an ce baɗinin ne min Himyar, an gane, wata kabila ce daga kabilar Himyar. Shi kuma ya karbo an Saubana, daga Saubanu maulan nabi, bararren bawan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, anin nabi, ya karbo daga Annabi, annahu qala, Annabi ya ce, iza innal muslima, haqiqa musulmi, idza aada akhahu muslima, idan ya je ya kai dubiya dubiya, ya je ya ziyarci dan uwansa musulmi yayin da ba shi da lafiya, to lam yazal, ba zai gushe ba, fi khurfatil janna, a wata ruwaya hatta yarja'a, fi ruwayati Muslim kenan. Da tafiyar da dawowar duk yana cikin hanyoyi, yana cikin gona ta aljanna, yana cikin aljanna. Malam mana yake cewa qala Abubakar ibn al-Anbari, shabbaha Rasulullah, Annabi ne ya kamanta ma ya haruzuhu a aidul maridi, abin da mai duba mara lafiya yake samu min thawabin na lada, kamar yadda mutumin al-mukhtarib mai gona yake tafiya je roro, ya je gona, ina fata an gane, ya je shukarsa ta yi lambu, a fasara da lambu, ya je lambunsa ya ɗebo wannan kayan marmarin, ya ɗebo wannan kayan marmarin, ya ɗebo wannan kayan marmarin. Malam ba zai ci ko addaka a wannan kwandonsa ba da kayansa da alhairati mai yawa. Haka mai duba mara lafiya in ya tafi, yasa ka ce fi khurfatil janna, yana cikin gonar aljanna, ya ta kwakwasa lada. Yanzu mutum ya shiga a cikin aljanna ma gona ta aljanna, ya ɗebi wannan, ya ɗebi wannan, ya ɗebi, ana nufin alkhai. An kamanta ne da kamar mutum ne da ya shiga gonarsa yana kwakwasar kayan marmari ga yanan kala kala da suka nuna suka yi. Shine abin, shine tashbihin. Ka ko ziyarar mara lafiya yana da falala mai yawa. Allah ka ba mu. Malai ce wannan hadisi na Saubanu Imamu Muslim ya fitar da shi. Akwai ayyuma guda 12 da suka fitar da wannan hadisin. Ga kaɗan daga fiƙihun hadisin nan. Na farko dai bayanin fadl iyadatul marid. Hadisin yana mana bayanin falalar duba mara lafiya ne. Qala al-Qurtubi, babban malami Imam al-Qurtubi rahimahullahu ya ce, iyadatul marid, kaga duba mara lafiya, min a'mali da'ati, yana daga ayyuka na biyayya ga Allah, al-kathirati thawabi, masu yawan lada, al-azimati al-ajri, masu girman lada, kama dallat alayhi hadhihi al-ahadithu, kama yadda waɗannan hadisai yanzu da muke ta karantawa suke nuna mana haka. Kuma wahiya min furudil kifayati, yana daga farilla ta kifaya, yana daga farilla ta kifaya. Idan duk za mu haɗu ba mu je ba, Allah zai danke mu. Idza mana al-mardu min at-tasarrufi, yayin da mara lafiya ya daina tasarrufi, ba inda yake zuwa, an gane, to li anna al-marida a nan, do mara lafiya, law lam yu'ad, da za a ce ba a zuwa ziyararsa jumlatan gaba ɗaya aka daina, la za a kaskanta zai, wulaƙanta zai. Kaga nan ana nuna mana hikimar duk sanda ka je mara duba mara lafiya ka rinka ba da wani abu, domin baya zuwa kasuwa, baya zuwa ko ina, baya komai mala, an hana yi tasarrufi, cutar ta riƙe shi, kuma ce ba za a je ba, sai sa aka wajabta mana. Malam zai zama ya sha wahala, amma a rinka yawan zuwa, da an je kuma a rinka miƙawa, shine ma'ana. Wa halaka, halaka zai mala, sai ga cutar ta tsananta, ya rasa yadda zai malam. Kai wala siyama in kana gariban aw da'ifan, kai ballata na man bako ne ko kuma a'a talaka ne, rarrauna ne, anan sai ya fi shan wahala fiye da a ce mawadaci ne, mai kuɗi ne, ko da ba a je ba ba shi da matsala. Dan Allah ana ganewa. Wa amma man kana lahu ahlu, amma wanda yake da iyali, wancan bako Ko rarrauna ai ya fi shiga matsala. Amma wanda yake na da dangi, yana da jama'a a garin, to fa yajibu tamriduhu, so ai za su kula da shi. Wajibi ne alamun tajibu alaihi nafaqatuhu, wanda wajibi ne ciyar da shi, to shine ya kamata ya kula da me ainihin wato jiyar wannan marar lafiya in yana da iyali. Amma ba ko kaga zai zama da matsala. Fa amma man la yajibu zalika alaihi, amma wanda bai zama wajibi a kansa ba, an gane, faman qama bihi minhum, idan aka samu su ma sun tsaya suna dan kai mar abinci, suna zuwa ziyararsa, suna dan bashi wani abu, saqada anil baqina, ya sare ga shauran, tunda yana da iyali dama, yana da jama'u da suke kulawa da shi, danginsa. Amma wanda fa bashi da dangi, to a nan fa wajibi ne duk jama'a haɗa kula da shi. Amma shi wancan wanda ana kulawa da shi din, to ku kuma idan kuka je kuka yi gurgurdun ikon ku ba matsala ba ne. Shine ana gane karatun ai, an ana gane karatun ko Allah ya ƙara ganar da mu. Wa minaha, daga fiqhun hadisin nan, ma qalahu Ibnu Abdul Barri, abin da Ibnu Abdul Barri ya faɗa, ya ce a wannan hadisi akwai falala, an gane, ta ziyarar marar lafiya, ta duba marar lafiya. Wa hadha ala umumihi, ya ce shi abin da ya fahimta wannan hadisin amini ai fi salihi wa ghairihi, za a iya zuwa a duba marar lafiya mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba za a iya zuwa. Kai wa fil muslimi wa ghairihi, za a iya duba a duba musulmi, a duba kafiri ma ba shi da lafiya, hususan makocinka ne, abokin mu'amalarka ne a kasuwa, ya halatta ka je ka duba shi. Kai wa qad ada rasulullahi kafiran, domin annabi ya je ya duba kafiri. Wa qad kariha ba'd ahli ilmi, wasu malamai ne suka ce wai makaruhi ne duba kafiri, ziyarar marar lafiya kafiri, saboda me? Lima fil iyada, saboda abin da yake cikin duba marar lafiya ai akwai karramawa, wai akwai girmamawa. Kuma wa qad umirna, an umarce mu, an ce kar mu fara musu da sallama. To kaga kenan a duba mara lafiya shi yafi cancanta kada mu je, in ji fa mai wannan fatawar. Idan ko sun zo mana su, to mu karɓe su hannu biyu biyu, in ji shi wannan malamin. Saboda Allah yana cewa wa qulu lin nasu husnan, ai amine, ku rinka faɗan kyawawan maganganu ga mutane. Fa inda halafi, to kaga fa da halafihi al-kafir wal mu'minu, faɗin wa qulu lin nasu husnan a nan da kafiri da mumini, ai ku rinka ga mutane, kafiri ya shiga ciki, an gane, mumini ya shiga ciki. Allah ya ce duk kowaye kowaye ka rinka ga man magana kyakkyawa. Annabi na cewa wa idza atakum karimu qaumin fa akrimuhu, idan mutum mai mutunci mai kima, an gane, shine mai kimar mutane, shine mai mutuncin mutane, idan ya zo muku ku karrama shi. Dan haka wato duk kafirin da ya zo ma ziyara, an gane, ba ka da lafiya ko ya zo ma ziyara, malam ka girmama shi, kanka ce a kafiri ne barin wulaƙanta shi. To haƙiƙa wa kada aka saran nasu, mutane dai sun yawaita wajen yin bayani akan ma'anonin nan guda biyu. Wasu suna ganin aje a ziyarci kafiri, wasu kuma suna ganin ba za a je a ziyarci kafiri ba. Daga cikin wanda suke ganin ya halatta a je a ziyarci kafiri a yi sallama, akwai Ɗawusul Yamani, tabi'i ne. Kana yusallima ala kulli man laqiya, shi duk wanda ya gama da shi sai ya masallama, ko kafiri ne. Min musulmin wa zummiyin, kaji ba, musulmi ko kafirin amana. Waya qulu, yana cewa hiya lil muslimi tahiyyatun, ya ce wannan sallamar da nake yi daman na gaida dan uwana musulmi kenan. Walal kafiri zimmatun, shi kuma kafiri in ne masallama ina nuna fa na amintar da shi, ba zan yakar ba, tunda kafirin amana ne. An gane, eh, tunda suna biyan jizya, kun san a da suna biyan jizya. To in wannan kafirin amana, Dawo Suleiman ya ce ba matsala ba ne, in ne musu sallama ina ƙara tabbatar musu su amintattu ne a wajen mu. An gane, in Allah da ba za su ga matsala ba, ba za su ga komai a tattare da mu ba. To wannan yana daga cikin wanda suke ba da fatawar cewa su suna ganin a iya kowa sallama. To kuma a nan wajen ka iya zuwa ziyarar kenan musulmi da kafiri, domin shi ne ba da hujja a farko, annabi ya ziyarci wa, ya ziyarci kafiri ba da bai da lafiya din, ya je ya duba shi, makocinsa ne. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, annahu yustafadu min hadha hadisi, an fahimta daga wannan hadisi, annahu la ba'sa bil iyada, babu laifi kuma a je a duba mara lafiya fi me, fi kulli waqtin, a kowane lokaci. Sai dai wasu sun ce makruhi ne daga malamai a wasu lokutan. To kama ai kai nazari, ai ba ko da yaushe ake zuwa mutum ba, ko ba haka ba ne ko? Amma kowane ba a ma'ana a shari'a ba a ware lokacin da za a ringa zuwa ziyara ba, ba a ce lalle ga lokaci kaza za a je ziyara ba. Amma kai ma kai yanayin da ka san ba za ka yi darbo mutum gida ba irin wannan lokacin, an gane. Sannan kuma me, wasu suka ce wai da hanzi aka fi so a je, wasu suka ce a kai ba wani lokaci ne kawai, kai dai ka kalli yanayin da ya cancanta.
Kamar yadda Ibn Abdulbarr ya ce laqad ahsana Ibn Hizarin, Ibn Hizarin ya kyautata da ya faɗo su baituttuka da yake cewa innal iyadata yawmun bayna yawmaini, kaji, wajlis qalilan kalahzal ayni bil ayni wa la tubri manna maridan fi musa'alatin yakfika min zaka in tas'al bi harfaini. Kaji ba, ya ce ziyara wuni to sai ai fashin kwana ɗaya, haka ake yi, yawmun bayna yawmaini, wai wuni bayan wuni. Ma'ana idan yau ka je to sai ka dan ba da ko kwana biyu ne, sai ka ƙara zuwa, sai ka ba da ko da kwana biyu ne, haka ake yi. Amma wani yaje ba zai ƙara zuwa ba, shikenan ya share. Wannan ba daidai ba ne. Yace kuma ka je ka zauna dan kaɗan, kar ka rashi, sai in yana da buƙatar ka. Akwai mara lafiyar da yake da buƙatar wani, in yana da buƙatar ka malamai suka ce ba matsala ka zauna ka ɗan daɗe. Amma duk inda ka je ziyarar mara lafiya ba kasafai ake son daɗewa, don wataƙila baya da buƙatar ka. Akwai kuma wanda in ka je ka daɗe ɗin ka in ka zaka taban damuwa zai yi, wannan sai ka zauna ka daɗe ɗin. An fi son ka yi ta ka lahazul aini bil aini, wai yan mintuna kamar kiftawa ido, shine lahazul aini bil aini, yan mintuna kana zuwa gaggasa to Allah ya baka lafiya nan da nan ka tafi. La tubri man na maridan, kakka je ka takura mara lafiya fi musa'alatan wajen yawan tambayarsa, yana fama da kansa kuma ka je ka ta surutu har da su ko tambayoyi, tambaya wace iri to kuma kai ya kafi ka min zaka in tasali bi harfaini, ya ishe ka in tambaya zaka yi kalma biyu ta isa, shine harfainin da yake nufi, kalma biyu. Ya jiki to Allah ya ba da lafiya, ya aka an kai ka asibiti, wani magani aka bayar, me aka ce ya dame ka? A haba da Allah, ba ai ka takura barko ba ka bare takura mu kai ta tambayoyi malam. To yanzu da aka je asibitin an yi tasa ta sai me aka ce? A to da abin da ga ma sai faɗa ma aka sani ko mutum mummunar cuta ce da ba a san aji, dan Allah zai so ya faɗa ma kai kuma ya me aka ce? Wa da Allah, haba da Allah, ka daina irin wannan ba a yi. Malam yake cewa tambihun, ga wata faɗakarwa in ji malam, la tatawaqqaf mashru'iyyati iyadati al-marid ala ilmihi bi aidihi. Muna yin kuma wannan ɗabi'ar, kaji mummuna ce. Ziyarar mara lafiya a shar'ance ba a ce lalle sai ka san mara lafiya ya san kaje ba. So da dama yi mu ce mu bari ya barbado, mu bari sai ya shiga hayyacin sa mun ringa zuwa. Yace a'a, a shari'a ba ce ba, bal tundabu iyadatuhu, kawai sunna ne. Wasu ka ce wajibi ne, za mu yi magana dan malam ya ce wajibi ne shi. Walau mu gama alaihi, ma'ana sunna ne ka je ka duba shi ko da me ko ya shiga kwama, an ce ma ai watan sa ɗaya bai magana ba, ka ce a bari sai ya farfado, a haramun ne malam, ka tafi ka je ka ziyarce shi. Li'anna wara'a zalika jabaru hadir ahlihi, ai su iyalinsa za su ji daɗin kaje, in kuma ya farfado za su gaya mana, su iyalin za su ce yawa har yanzu bai zo ba, ko idan ka je za ka faranta musu, za ka faranta musu, za su ji daɗi. Saboda haka a kauda wannan, ai ni ba za ni ba, an ce har yanzu baya magana, har yanzu bai farfado ba. Da dama za ka ji ba mu zuwa ziyarar mara lafiya wai sai ya san mun je. In ka je iyalinsa suka sani ba dan Allah ka je ba, in ma ba su gaya mar ba, su ne za su ji daɗi ana zuwa musu, amma ba su ga ƙayawa wanda yake zuwa musu. Kuma wa ma yurja min barakati du'a ila aidi, me ake ƙauna ne zuwan kawai? Ana ƙauna addu'a ka ne fa, addu'a kai da ka je ziyara din, aka san dacewa, aka san bakinka, sai ka ce ba za ka ba. Yayin da ka je ka daga hannu, Allahumma shfuwani, sai ka ambaci haka ake yi, Allahumma shfuwani, Allah ka ba wani lafiya, yana kwance din, Allahumma shfi Ababakarin ko Allahumma shfi Ababakarin, Allahumma shfi Bashir, Allah, sai ka ambaci sunansa, haka ake. Shifa'an la yugadiru saqaman, shifa'an la yugadiru, za su ji daɗi in Allah ya karɓa addu'a ka shikenan, kana tafiya sai ga an ce ya tashi. Wa wada'i yadihi, buƙatar ka ɗora hannunka idan wanda kaga zai iya ala badanihi a jikinsa, an fi son ka ɗora hannunka a kansa, haka ake yi, haka annabi yake yi, an gane. Wan nafasa alaihi inda ta'awizi, idan ta'awizi ne ka iya matofi ma a daidai kan nasa, bismillahi arqika min kulli shay'in yuzika min sharri kulli nafsin aw ayna hasidin Allahu yashfika, bismillahi arqika. Duk ya halatta, sunna ne mala. Sai wanda kake ganin ba za su iya fahimtar haka ba ne sai ka ƙyale, amma dai haka ake buƙata an je duba mara lafiya a yi mar addu'a, addu'an nan taku ana buƙatar ta. Malam ya ce wa gairu zalika, da wani wannan duk ainihin Alhafiz Ibn Hajar fil Fatahil Bari, a cikin Fatahil Bari ya ambaci waɗannan abubuwa, yana daga ladabin ziyara. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, ma qalahu, abin da dai Alhafiz ya faɗa fil Fatah, cikin Fatahil Bari, da ya ce annabi ya ce udul marida, ku rinka zuwa kuna duba mara lafiya. Sai ya ce to kai wannan hadisi ya dullu ala mashru'iyatil iyadati, Wannan hadisi yana nuna mana an shar'anta mana duba marasa lafiya. An gane, li kulli maridin, kowane mara lafiya malam aje a duba shi. An gane, sai dai wasu sun toge sun ce wai banda mai ciwon ido, wai saboda in ka je kana duba shi wai bai san ka je ba. Malam ya ce wannan ba daidai ba ne. In ji malam nan ya ce ai shi ma daidai yake da kalmu goma. Ba yanzu muka yi magana wanda ya shiga kwama ba, ko ya su ma ka ce aje, to shi ma ɗin dan an ma aiki a ido, idansa yana cewa ram ba zai ganka ba, sai ya ce ba za ka ba, sai ya san da ya buɗe ka je. Me ake buƙata? Addu'ar ka ko? An gane, kuma zai ji ma, ai zai ji tunda ai yana ji kuma wane ne ya zo ya ce wannan babu wannan karatun, babu cewa a'a wai ba a zuwa. Ballantana ma hadisi ya tabbata, in ji malam, ya inganta hadisin Zaid bin Arqam da ya ce adani Rasulullah, ya ce annabi ya zo ya duba ni min waje in daga wani ciwo kana bi aini, kaga ciwon ido ne. Dan haka a ce wai banda mai ciwon ido, babu wannan karatun. An gane, Zaid bin Arqam ya ce annabi ya zo ya duba ni kuma ciwon ido ne ya dame ni. Hadisin Abu Dawuda ya fitar da shi, Alhakim ya inganta shi, yana nan a cikin ainihin wato Adabul Mufrad na Imamul Buhari. Imamul Buhari ya kawo shi a cikin Adabul Mufrad, kuma ruwaya doguwa mala. Saboda haka ya halatta ne. Dan Allah jama'a ana ganewa da kyau. Malam ya ce wa yaltahuqu bi iyadatil maridi, yana daga abin da an riskar da shi shi ma duba marar lafiya ne, yawan zuwa bibiyar halayensa din, tausasa masa malam. Ina fata an gane, idan kaga hakan zai sabbaba mar me, zai sabbaba mar nishadi. Wani ya jikin, wani an je asibitin, eh an samu dai maganin an siya, duk wannan yana da kyau a rinka bibiya malam. An gane, ba kawai aje a rinka tasowa ba. Na sha faɗar wannan jama'a, ku rinka zuwa duba mara lafiya, ₦5 in ka bashi zai ji daɗin ta. Ballantana ga ce a sai ga mutum ya je da wajen ₦1000 a jinsa, amma ₦100 ya kasa bashi, wai ta yi kaɗan. Ya kai ta yi kaɗan a zamanin yanzu, ko a da ba ta kaɗan ba. Na ba ku labari, an gane, asibitin nan na urology na taɓa zuwa duba wata mara lafiya, surka ta ce. Likita ya shigo yana ta bala'i yana masifa, har yanzu ba bashi magani ba, har yanzu ba bashi magani ba. Ya shigo nan yana masifa, sai wata daga ciki ta shiga ta ce kuku me yasa dan Allah ba ku bashi maganin nan ba? Na fata an gane, suka ce wallahi ba mu da kuɗin da za mu siyo ruwa mu bashi ne, su ba yan garin nan ba ne, ruwa da za a bashi na maganin. Ba su ga likitan ba su ma ruwa na ₦10, na ₦20. To sai ka je duba mara lafiya ka ba da 20, dan Allah ba za su siyo ruwan nan ba? Balantana 50 ɗinka, balantana ɗarinka, balantana mafi yawa waɗansu ba 'yan garin nan ba ne. Sai ka ce a'a 'yan garin nan ne, kai ɗan garin nan za ka je duba shi sai wanda ka sani. Kamar yadda na gaya muku malam, na sha zuwa duba marasa lafiya, ya ce malam daga ina? Sai in ce a ɗan uwanku ne musulmi ni kawai. Saboda mai al'adan mu sai wanda ka sani, ko ba haka wani al'adan mu sai wanda ka sani, sai dangi, sai dan uwa, sai makoci, shi zai je duba ka. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Bari mu ji hadisin sai na Ali, falalar da yake nuna mana inda kullum ka je duba mara lafiya. A ce a ai ba da wani mara lafiya, wato sai dan uwanka wanda ka sani ake nufi. Amma ga yan uwanka musulmi til yanzu daga nan ka fara tafiya ga asibiti ta nan kala kala da za ka ringa riska, da sabon ka fita fara shiga mana duk ka kwashi lada, ka duba su abin da Allah ya hore ma ₦100 ne bayar, shiga nan ɗakin ma ₦100 ne bayar, shiga nan karkari 500 wataƙila ta isa. Alheri za ka samu mai yawan gaske. Ka yi duhulul israr, duhulul surur, idhalul surur, ka cusa farin ciki. Yanzu haka wani shayi za a je a karɓo mara ruwan shayin za a je a so mana ₦100, a ce a zuwa ɗan zuba a ɗan bashi ya ɗan sha. Jama'a ku rinka kulawa, gaskiyar magana. Allah ya dattar da mu. Malam yake cewa malamai sun tattauna akan cewa ita ainihin zuwa ziyarar marar lafiya wajibi ne ko ba wajibi ba ne. Ya ce ƙalar Imamul Buhari, Imamul Buhari ya ce wajiba ce, don ya yi babi, babu wujubi iyadatul maridi, babun wajibi ne zuwa ziyarar marar lafiya. Ya ce kaza jazama, haka ya yanke kai tsaye ce wajibi ne. Kun san dalili? Zahirin umarni da ziyarar da annabi ya ce mu yi, saboda annabi ya ce udu, umarni ne, udu ala marida, ku je ku duba marar lafiya, wajibi ne. Sannan me? Sannan ya kalli hadisin Abi Huraira a cikin Kitabul Jana'iz, Imam Buhari da irin sai ya kafa hujja, haqqul muslimi ala al muslimi khamsun. A wata ruwayar Haqqul muslimi alal muslimi sab'un. Malamai da suka ringa tattara haƙƙin musulmi akan musulmi sun tattara ya kai 30. Yana daga haƙƙin musulmi akan musulmi gaida shi, duba shi yayin da bai da lafiya. Kalmar haƙƙi wajibi ne, in baka bashi haƙƙin nan ba sai Allah ya kama ka, sai Allah ya kama ka. Waɗannan hadisai da wancan hadisi da ya fito ƙuruƙuru ya ce odu da su Imamul Buhari ya kafa hujja, zahirinsu suna nuna duba mara lafiya wajibi ne. Da za ka ga kenan ba ma zuwa, in baka je ba sai Allah ya kama ka. Amma sai Ibnu Baddali ya ce wai kamar mustahabi ne, an gane. Wasu suka ce a umarnin na kifaya ne, aka ce eh to asalinsa dai in ji jamhurin malamai suka ce yana kaiwa wajibi a haƙƙin wani amma ban da wani, an gane. Qala al-jami'u afallahu anhu, afallahu anhu ya ce gaskiya, gaskiyar magana ba ta buya, annal qawlu bi wujubi iyadati al-marid huwa al-haqq. Yace ni ma ina kan ra'ayin Imam al-Bukhari. Buhari da ya tafi akan cewa ziyarar mara lafiya dole ce, wajiba ce, ya ce gaskiya wannan magana ta fi gaskiya, ni na fi tafiya akan ta saboda zahirin nusus, zahirin nan sun haka suka nuna. Ballantana ma ya ce ruwayan Imam Muslim da ta nuna kuru-kuru can ana cewa haqqul muslimi alal muslimi hamsun, to ruwayan Muslim mai ta ce cewa ta yi hamsun tajibu lil muslimi alal muslimi. An fito da kalmar ko ba fito da ta ba? Tajibu, abibiyar yana wajaba akan musulmi ga ɗan uwansa musulmi. Abu guda biyar ɗin nan shine sai ya joro su a ciki akwai iyadatul marid, duba mara lafiya. Saboda haka jama'a, duba mara lafiya wajibi ne. Ana gane karatun da kyau ko? Sai dai malamai sun ce al'amru lil wujubi walakin zahira, sai dai zahirin min al wujubi din wujubul kifayi ake nufi, wajibi ne na kifaya. Fa idza qama bihi al ba'd, idan aka ga wasu suna zuwa suna kulawa da shi, suna duba shi, saqada anil baqina, ya sare ga shauran. Ba wajibi ne akan kowa ba, da duk garin nan kowa kenan in ya gama sallah ya je. An gane? A'a, ba wajibi ne irin wujubi na sallah ba, wajibi ne irin a ci al'umma gaba ɗaya sun dode ba sa zuwa, a wannan mun yi kuskure. Idan wasu sun kula din, suna yawan zuwa suna duba shi, ana dan kulawa da shi da shi kenan. Malam ya ce wa fil babu, a wannan babi an Aliyin, akwai irin wannan hadisin daga Sayyidina Ali, zai kawo mana ruwayar sanan gaba. Wa Abi Musa da Abi Musa, wal Bara'in da Bara'u, wa Abi Hurairah da Abi Huraira, wa Anas da Anas, wa Jabirin da Jabir, shine ya ta kawo ruwayoyin su a nan wajen. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisin Saubana, hadisin nan na Saubana hadisin hasanun. Malamai suka ce ya daga daga darajar bi, gaskiya hadisi ne sahihi. Imam Muslim ba ya fitar da shi, kuma al'ada Imam Tirmidhi din shi ma inda Imam Muslim ya fitar da shi ko Buhari yana ce masa sahihu, ko ba haka ba ne ko? To me yasa nan ya ce mar hasanun? To amma akwai dalili. Warawa Abu Gifarin, Abu Gifarin wa Asim al-Ahwal da Asim al-Ahwal sun rawaito hadha hadisa, wannan hadisi, an Abi Qilabata, daga Abi Qilaba, an Abil Ash'asi. Sai sai ya ce wannan hadisin mai daraja hasan ne. Dauke Ash'asi da aka yi a wannan isnadin, domin ruwayar da aka ce an Abi Qilaba, an Abil Ash'asi, an Abi Asma'a, an Saubana, an Nabiyyi nahwahu, irin wannan hadisin. Kuma inji Imamu Tirmidhi ya ce wa samitu Muhammadan, na ji babban malami na Muhammad al-Bukhari fa yake nufi, shehinsa babban malami Imam al-Bukhari fa, na ji ya kula yana cewa man rawa hadha hadisa, duk wanda ya rawaito hadisin nan sai ya ce an Abil Ash'asi, an Abi Asma'a, fa huwa asahu, yafi inganci. To shine hikimar da Imam Tirmidhi a nan ya ce isnadin nan hasanun ne. Kun san dalilin sa? Saboda an ɗauke shi, ya ji an ce in dai akwai Abil Ash'as a ciki to yafi inganci. Amma wani isnadin kun ji an ce an Abil Ash'asi, an ɗauke Abil Ash'asi. Ina fatan an gane. Yace domin ƙala Muhammadun, Muhammad ya ce wa hadisu Abi Qilaba, hadisin Abi Qilaba, inna ma hiya an Abi Asma'a, wanda ya karɓo su daga Abi Asma'a, illa hadha hadisa, sai wannan hadisi, fa huwa indi, ni kuma wajena, an Abil Ash'as ne, an Abi Asma'a, ba kai tsaye kawai an Abi Asma'a ba, ɗauke Abil Ash'asi. Inji Imam Bukhari ya ce ni ya bingitan da ne kenan. To sai isa ruwayar da aka ce an Abil Ash'asi, an Abi Asma'a, sannan an Saubana ɗin, an gane wannan tafi inganci. Sai yasa nan Imam Tirmidhi ma hukunci da hasanun ai a wannan isnadi kenan. Amma an ba haka ba, hadisi ne mai darajar sahihun, inji malamai. حدثنا محمد بن وزير الواسطي حدثنا يزيد بن هارون عن عاصم الأحول. Ita din yake kawo ma ɗaya ruwayar da ya ce ita ce asahu din. Gashi nan ku kalla, An Asim al-Ahwal an Abi Qilaba an Abil Ash'asi, ai kun ji ko? An Abi Asma'a an Thawbana an annabi nahwahu, irin hadisin da muka karanto. Wa zada fihi, sai dai ya ƙara anan, ma khurfatul janna. Me yake nufi da khurfatul janna? Qala, sai annabi ya ce janaha, ana nufin roro, ɗibar kayan marmari na aljanna. Yayin da ka tafi ziyarar marar lafiya, to kana cikin gona ta aljanna da kake ɗiban kayan marmari na aljanna, shine janaha. Ma ma'ana khurfa, ana nufin ɗiba. Mutum ya je ya yi lambunsa, kayan marmari sun yi, ya ɗau ainihin wato kwando, kwanduna, ya tafi ya rinka ɗiba, haka ake nufi. Ai ma'ana za a kwakwashi lada. حدثنا أحمد بن عبدة الضبي قال حدثنا حماد بن زيد أنا أيوب أنا أبي قلابة أنا أبي أسماء عن ثوبان عن النبي نحو حديث خالد الحذاء، irin hadisin Khalid al-Hazza'u, sai dai walam yazkur fihi an Abil Ash'atha, bai ce an Abil Ash'atha ba. Fadin an Abil Ash'atha yafi inganci. Ai kuna gane karatun ana hisa anan yace min mai daraja hasanun, hasan ne. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا الحسين بن محمد قال حدثنا إسرائيل عن ثوير. Shi zaka ja walayi, ana ganin a wannan isnadin akwai rauni, amma hadisin Muhammadu al-Ethiopi ya inganta shi saboda akwai mutaba'a. Ma'ana wannan hanya tana da rauni, amma akwai ta hanyoyi da dama da aka rawaito hadisin nan daga Sayyidina Ali kuma ta inganta. Dan haka wannan hadisin ingantacce ne, amma ba da wannan isnadin ba. Fuwairin ɗin nan zaka ja walayi. Huwa Ibnu Abi Fahitata an abihi, daga babansa, ƙala babansa yace ahaza Aliyun biyadi. Wannan ita ce ruwaya Sayyidina Ali nan. Ai da man can ya ce ma an rawaito hadisin nan daga Sayyidina Ali, yace Sayyidina Ali ya kama hannuna. Ƙala, sai ya ce da ni in daliki bina ila al-Hasani, zo mu tafi wajen Hasan, ɗansa fa, ɗansa ne ba shi da lafiya, shi Sayyidina Ali din. Zo ka raka ni wajen Hasan, na'uduhu, mu je mu duba shi. Muna gane karatun? Tabi'in nan ne yake bada labari, ya ce Sayyidina Ali ne ya kama hannunsa ya ce zo mu je wajen Hassan, shine babban ɗan Sayyidina Ali, zo mu je mu duba shi. Fa wajadana, muna zuwa sai muka sami inda hu Aba Musa, Abu Musa al-Ash'ari ya zo duba shi. Abu Musa al-Ash'ari sai muka same shi a wajen. Fa qala Aliyun, sai Sayyidina Ali ya ce a aidan ji ita ya Aba Musa am za'iran? Ya Aba Musa, kai ma ka zo duba shi ne ko ziyararsa ka zo? Ka san ziyara daban ai, kuma duba mara lafiya daban. Ka zo duba shi ne ka ji ba hira lafiya, ko ziyara ce ta kawo ka? Faƙala, sai ce la bal aidan, na zo duba shi ne, ima na samu labari bai da lafiya. Faƙala Aliyun, shi ne muka samu wannan falalar. Sai da na Ali ya ce to sami'tu Rasulallah, bari in ga ma wata falala ta duba mara lafiya. Na ji annabi ya kula yana cewa ma min muslimin, babu wani musulmi, ya'udu musliman, da zai je duba ɗan uwansa musulmi guduwatan da safe, illa salla alaihi 70,000 malikin. Dan Allah ka ji wannan falala. Sai mala'ika 70,000 ya nema magafara a wajen Allah, dan shine salatin mala'iku, hatta yi musiya, har ya yammaci. Dan Allah malam, ai wani zaka kana tsalle ko kana warkaje mun kamala, a ce kai mala'ika 70,000, 70,000 za su yi ta nema ma gabara har yamma, bakin su da yake tsarkakakke su, la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Malam, wannan falalan ni wallahi ban ga wata falala sama da wannan ba ta duba mara lafiya. Allah jama'a. Yace wa in adahu ashiyatan, idan ka je ka duba mara lafiya da yamma, ai wa in ɗin nan tana zuwa da ma'anar ma ce annafiya, da ita da ma duk ma'anar su ɗaya. Wa in ada, ai ma ada ashiyatan, babu wani musulmi da zai je duba mara lafiya da yamma illa salla alaihi 70,000 malakin, sai mala'ika 70,000 ya nema magafara a wajen Allah, hatta yusbiha, har sai ya wayi gari. Kai wa kana lahu kharifun fil janna, yana da gona a gidan aljanna. Ka ji wata falalar. Wa kana lahu harifun fil janna, yana da gona ta marmari, ta kayan marmari da zai rinka ɗasa a gidan aljanna. Dan Allah jama'a, mun sake mu rinka wannan asarar, kamar yadda kullun na yawan faɗi mala, kullun da safe ayan kana da wayo, kana da wayo, kullun da safe ka biya a kasuwa, kan ka tafi ka biya asibitin Murtala, da ina ga hanyar ka kafin ka je kasuwa ko ka biya nawa za ka yi, minti 1 ne, minti 2, minti 5 in ka daɗe.
Ka biya kawai ka ɗan shiga wannan ɗakin a nan ka ɗan zaga, salamu alaikum malam, ya mai jiki, salamu alaikum, ya jiki, salamu alaikum. Wataƙila kana da hali kai akallan ma za ga wannan alamar ɗan birni ne, wannan alamar ƴan ƙauye ne. To alherin naka ba ƴan ƙauyen mana, su ne baƙi ko wataƙila ɗan birnin can ana kamo abinci. Ku rinƙa wannan nazarin ya bayin Allah, na nan zai da Allah sai ka ji hankalinka zai rinka tashi. Suna nan sun zo daga garuruwa, amma abincin da za su ci babu, guzurin sai ya ƙare. Yayin da ka shiga ɗan nan ɗau 500 ɗinka ka miƙa kai gaba. Malam, ga wannan falala, ga falala alherin cusa farin ciki da kai a zuciyarsu. Da yamma kana tawowa, kar ka tafi gida, ƙara biya wani asibitin ko wannan asibitin. An gane? Dan Allah duk mai hankali ba ya rinka wannan a kullum ba. Addu'ar mala'iku ba neman gafarar su. Allah kai sare mana, Allah kai sare mana. Malam ya ce wannan hadisi na Sayyidina Ali gangariya ne. Yace amma wani zai iya tuhuma ta, ya ce yaya zaka ce ya inganta alhali akwai Suwairu bin Abi Fahitata, shi kuma da'ifi ne? Sai ce a abin da yasa nace ya inganta, ya lam yanfarid huwa bihi, ba shi kadai ne ya rawaito shi daga wajen Sayyidina Ali ba, bal tabahu Abdurrahman bin Abi Layla, shi kuma saka ne. Akwai tabi'in da ya rawaito daga wajen Sayyidina Ali, sunansa Abdurrahman bin Abi Layla. Kai akwai wasu ma da yawa, kamar yadda a nan ya tattauna mana, Imamu Daraqutni duk ya kawo su wanda suka rawaito daga wajen Sayyidina Ali. Wasu sun rawaito shi mawqufan, sun tsaye da magana kan Sayyidina Ali. Wasu sun rawaito shi marfu'an, sun ce Sayyidina Ali ya ce, annabi ne ya ce, duk kuma sun inganta ruwayoyi. Ya ce kuma in ka bi diddigi za ga hadisin marfu'i ne, dan Sayyidina Ali ba zai faɗi wannan magana ba, abu ne na wahayi. Ya za a yi Sayyidina Ali ya san cewa mala'ika 70,000? Ta nan ake ganewa wannan hadisin, ko da an ce Sayyidina Ali ne ya faɗa, bai ce ma annabi ya ce ba, kai kuma kai tsaye sai ka ce ya ji daga annabi ne. An san dalili da aka ce mala'ika 70,000 za su yi ma me? Za su yi ma ainihin, za su nema ma gafara. Lalle wannan abin yana da alaka da wahayi, ko ba haka ba ne? In ba wahayi babu wanda zai san wannan. To kai tsaye ma hadisin ya inganta jama'a. Ya ce akwai ayyuma guda 12 da suka rawaito wannan hadisin. Malam ya ce masala ta gaba kar ta bayyana mimma marra an Daraqutni. Daraqutni ya bi diddigin wannan hadisi, ya ce an rawaito shi marqufan a bisa Sayyidina Ali, an rawaito shi marfu'an. Malam ya ce Albani ma ya inganta wannan hadisi. Ya ce kai magana dunkulalliya dai, wannan hadisi gangariya ne, ingantacce ne, marfu'an wa mawqufan. A jingina wa annabi shi ko a jingina wa Sayyidina Ali, duk ya inganta, domin kuwa kuma ina da hukuncin rafa'u. Ya ce haza ma zahara, wannan shine abin da ya bayyana, wasu kasa ganewa, amma ni na bi diddigi, in ji Muhammad al-Itiyubi. An gane da kyau ko? Ya inganta marfu'i, ya inganta mawqufi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun garibun. Wannan hadisi ne hasanun garibun. Me yasa ya ce garibi? Saboda Suwairi da ya rawaito. Amma fa wa qadar ruwiya, in ja Imam Tirmidhi, an rawaito wannan hadisin an Aliyin, daga Sayyidina Ali, min gairu wajahin, ba ta wannan hanyar ba, ba ta wannan isnadin ba. An gane? Minhum, daga cikin wanda suka rawaito daga Sayyidina Ali, man waqafahu, akwai wanda ya tsaye da shi akan Sayyidina Ali, ai ma'ana ya ce Sayyidina Ali ne ya faɗa, walam yarfa'ahu, bai ce annabi ne ya faɗa ba. Wa Abu Fahitata, kaga Abu Fahitata, ismuhu, sunansa na gaskiya Sa'id bin Ilaqata, Sa'id dan Ilaqa. Minhum, ya ce a cikin su akwai man waqafahu ala Aliyin, ga Sayyidina Ali, walam yarfa'ahu, bai daga shi zuwa annabi ba. Amma mun ji bayanin daida dawa da Imamu ainihin Daraqutni yayi, ya ce wannan hadisi daga shi zuwa annabi ya inganta, akwai wanda suka faɗa daga shi, tsaye da shi akan Sayyidina Ali, shi ma ya inganta. Dan haka hadisi ne gangariya, hadisi ne sahihi. Jama'a, kamar da nake gaya muku, ni kaina ban ga hadisi mai falala irin wannan na ziyarar marar lafiya ba, na duba marar lafiya, wanda yana da kyau mu kula da shi. Anan za mu tsaya, mun gama da babin. In gane sai mu tashi babu ma ja fi nahi an tamanni lil mauti. Allah ka datar da mu, Allah ka dubaci lamarin mu. Ga wani katin daurin aure ne nan ko aka ajiye ko da Malam Awwalu wanne? To Malam Awwalu, haka ne, haka ne. Da aka ce Malam Awwalu, ko da ke na ji ban ji an ce liman ba, sani ke ni liman ne ma. To Malam Awwalu ake nufi. Gashi Fatima Awwal Muhammad, gashi nan yana sallah kulle yawmin, daman da shi nan muke karatu. Da kuma Abbas Badamasi Tahir, za a yi ranar Juma'a 3 ga watan Oktoba. An gane, shi ne ƙarfe 2 na rana bayan sallar Juma'a za a yi. An gane, wurin ɗaura auren aka ce shine masallacin Sheikh Isiyaka Rabi'u Goron Dutse. To Allah ka yassare, Allah ka buɗa masa, Allah ka yassare musu, Allah ka sa musu albarka, Allah ka yassare yadda za a yi.
Allah ya taimake su, Allah ya sa musu albarka. Ga yanayin yana gayyatar mu yan uwa, an gane ko ya dan ba su nan su dan dudduba, an gane ko an ajiye ya zama na to shikenan, barin sa shi nan. To Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya sa alkhairi. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.